Amma ɗaya al'adar da waɗansu ke yi a waɗansu garuruwa, ita wannan al'ada ce haramtacciya. Shi ne za ga waɗansu idan an ce wannan ranar sallah ta kama, to sai ga duk yara sun koma bara, sai ga yara suna biye da juna, da duk wanda suka gani, da wanda suka sani, da wanda ba su sani ba, namiji ne ko mace, sai ga yara sun zo sun yi tsaye suna roƙo, don wannan roƙo ne za a ce barka da sallah. Waɗannan ɗabi'u suke koya ma yaro roƙo da samun da iya neman banza da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta roƙo, ya haramta bara. Yace duk wanda yake roƙon mutane, fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla aw yastakthir. Duk wanda yake yawo yana roƙon mutane, yana nema a wajen su, to wuta ce yake roƙa ma kanshi, ko dan ya roƙi kaɗan ko kuma ya roƙi da yawa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙo, idan ya tashi ranar tashin kiyama, za a tayar da shi a fuskar shi babu tsokan dama. Da haka mutane, ku hana 'ya'yanku yawon bara ko yawon roƙo wanda aka yi ma suna da yawon barka da sallah. Idan za su fita su je gidajen 'yan uwa, a koya musu cewa kada ku rinka ganin mutane kuna roƙon su, ku je wajen 'yan uwanku, ku gaida su, ku sadar da zumunta. A can wanda ya niyya ya ba ku wani abu ko ya ba ku kyauta, wannan ba laifi ba ne ka karɓa. Amma ko a can ɗin, kada ka koya ma yara in sun zo kamar za su zo ne don su roƙi kuɗi ko za su zo ne don a ba su wani abu. A koya musu cewa za su zo ne sadar da zumunta, gaida dangi, haɗuwa da yan uwa, wannan shi ne alkhairi. Amma ya zama ko bisa titi aka ganka, an san ka ba san ka ba, a roƙe ka, wannan muhimmiyar tarbiyya ce, muhimmiyar al'ada ce